Da fatan dai an kwana lafiya, an tashi lafiya. A gurguje, tawagar Gurmaɗawa na hango ta fito, ga su wato Bagon Umarun Gurmaɗa nan, su Hayan Tarasa, su Bagon Alkansila, wato ga su Shagon Jango nan da Bagon Alkansila babba. Masu kallon mu, duk dai ga dai madambatan nan, kuma na hango ma Sangwam na wato Alkawoji. Kuma tawagar Kudawan dambanan ta fito, na ga Sha'aban Barin Isa Kasa, na hango Fesal, na hango Garkuwan Dutse, na hango Shagon Kosilaye shi ma. To masu kallon mu, Bahagon Alkansila babba kenan, wato Baba Dan Moyi ya ɗauko waƙarsa. Ga Bahagon Alkansila nan ƙarami da Autan 'yan biyar sun ɗauko waƙar shi. Masu kallon mu, sai kun ɗan gyara kaɗan saboda shigowa. To ga dogon dogo nan, Sangon ma da su Bahagon Tabara, su Shagon Jango. To tawaga dai ga su Yahayar Tarasa nan, su Dogon Bahagon Zayyanu da suna an goma har na su Dogon Koko Besse sun kawo gaisuwa gurin shi Bahagon Alkansilan babba. Masu kallon mu. To masu kallon mu, Bahagon Alkan To masu kallon mu, Bahagon Alkansila babban kenan, wanda ake wa laƙabi da ɗan kaɗan mai yaji a jihar Kano, a kuma birnin dukkan jihar Katsina ana gaya mai wato mai martaba, wanda ya ci sarauta ta wato Lamiɗan Katsina na farko. Gashi nan a gaban President Tambuwal yana kallon shi ma. Masu kallon mu. Masu kallon mu, Bahagon Alkansilan kenan, wanda kada ku manta dai ya riƙe sarauta a birnin dukkan jihar Katsina, wanda ya zamanto garkuwar Lamiɗan Katsina na farko a tarihi. Masu kallonmu, na wannan wasa namu, wasa mai kama da fada. President Tambuwal nan ya taho da Bahagon Alkansilan suna tafiya, ba mu dai san inda zai kai shi ba masu kallonmu, amma gashi nan yayo ɓangaren Jamus da shi masu kallonmu. To masu kallonmu, ga wasu ayya ya masu kallonmu, wannan shi ake kira da zuwa ɗaya. Wallahi Bahagon Rambo dai ya sheƙe ɗan bamalan Jamusawan dambe na Lokobu masu kallonmu.
Sannu na yau da na gobe, sannu maganji ya goga fadan jiya sun can bale da bawan sarki da ɗabale magan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro, yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura.
To masu kallonmu, ga wasa nan kuma ya haɗu tsakanin wato kamar Shagon Ɗan Mutuwa daga ɓangaren Jamus da kuma masu shagon Anadiya. Masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan, Garkuwar Ɗan Mutuwa da kuma Shagon Anadiya ake wannan artabu. Ga dai wannan wasa nan masu kallonmu. To ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa tsakanin Garkuwan Ɗan Mutuwa. Masu kallon mu, ashe ba Shagon Ɗan Mutuwa ba ne ba, Garkuwan Ɗan Mutuwa ne da kuma Shagon Anadiya masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, Garkuwan Ɗan Mutuwa, Autan Anadiya dai shine mai baƙin wando daga ɓangaren Gurmaɗa, shi kuma Garkuwan Ɗan Mutuwan shine mai wando mai safa a ƙafa Daga ɓangaren masu kallonmu Jamus, wallahi ya tabbatsa mai hannu, shi ma ya tabbatsa mai hannu masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan, garkuwar ɗan mutuwa yana nema ya farmake wato autan ana biyan masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan masu kallonmu. To ga dai wannan wasa nan, wallahi garkuwar ɗan mutuwa dai ya karɓi buga-bugai masu kyau, sai dai ya cinye. Wallahi ɗan banzan yaro ne garkuwan ɗan mutuwan masu kallonmu.
Shekara ya san da aka suwa to yi sauri da Allah.
To masu kallonmu, ga turmi na biyu na an ƙara dawowa tsakanin garkuwan ɗan mutuwan da kuma autan ana biya masu kallonmu.
Wannan na gaya muku ku jaye kayi in guje ku yan guru ba.
To ga dai wannan wasa na masu kallonmu, garkuwan ɗan mutuwa yana nema ya farmake wato autan ana biyan. To ga dai wannan wasa nan ana dai ci gaba da fafatawa masu kallonmu tsakanin dai garkuwan ɗan mutuwan da kuma wato autan ana biyan. Ga dai wannan wasa nan, autan ana biya, garkuwan ɗan mutuwa, autan ana biya yana farmakarsa, sai dai wallahi baya samun sa sosai. To ga dai wannan wasa na masu kallonmu, autan ana biya, garkuwan ɗan mutuwa masu kallonmu. To masu kallonmu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Autan ana biya again, wallahi ya farmaki garkuwan ɗan mutuwan, sai dai garkuwan ɗan mutuwan ya cinye masu kallonmu.
Babu ɗan kansila, gobe za ka yi dambe.
To ga dai wannan wasa nan. To masu kallonmu, ga wasa nan kuma ya ƙara haɗuwa again tsakanin shagon Kosilaye da kuma dogon bahagon Zayyana masu kallonmu. Dogon bahagon Zayyana shine bagurmaɗe daga ɓangaren Gurmaɗa, shi kuma shagon Kosilayen shine mai baƙin wando da ratsin fari daga ɓangaren kudu.
Ni na bi tare ka.
To ga dai wannan wasa nan.
Ina Umaru?
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Shagon Kosilaye, dogon bahagon Zayyana.
Ko tsaya can ma. Ina Umaru, zo nan.
To ga dai wannan wasa nan.
Kun tuna Jino Ramadan ya watsa masangon miyau da damben da ana watsa miyau ana tsone ido, amma duk mun jaye shi saboda mu ba jahilai bane.
To ga dai wannan wasa nan.
Mun yi advancing abin da muke yi. Don haka idan akwai hukunci wanda ya shafi dambe, ku mu da shi. Wannan zage-zage da kaɗe-kaɗe bai samu ya ko kun yi sai mun yi. Rafali ya yi ƙoƙari ya ba da red card.
To masu kallon mu, wallahi gashi nan ana bakacen 'yan banza masu kallon mu.
Babu Umaru, zo.
Shagon Kosilaye, dogon bahagon Zayyanu.
Nan babu wani abu, iyaka ƙoƙarin mu na muke yi.
Shagon Kosilaye, dogon bahagon Zayyanu masu kallon mu.
Jijiyar har da kaɗe-kaɗe da duci da kujeri, wannan irin to in ka fashe min kai, Allah zai ƙyale ka.
To ga dai wannan wasa nan, shagon Kosilaye, dogon bahagon Zayyanu. Shagon Kosilaye, dogon bahagon Zayyanu.
Ga ɗan kansila can.
Dogon bahagon Zayyanu, shagon Kosilaye.
Ya buge ka gidan ga sau biyu, kana neman fansa, ya ce ka natsu. Ina babu.
To masu kallon mu, gashi nan ana artabu, dogon bahagon Zayyana wallahi ya lafta da gudu. Shagon Kosilayen wallahi tallahi ya karɓi buga-bugai, amma dai bai kai ba, ya cinye daga ƙarshe masu kallon mu.
Abin da ya aikata jiya ba daidai ba ne, amma kowane ɗan adam yana da weaknesses wanda Allah ya yi. A nan gidan ga kowa ya san ƙa'ida ta ba a shiga a ceci wani wurin dambe. A ƙa'idar mutum na duniya gaba ɗaya ta constitution ba a ceto. Yanzu da damben gasa na ya haka da shi, in yana cikin gasar da mai gasar da sun fita. Don haka referee ya baka red card. Wannan red card tana standing for 10,000 naira.
Mu kuma mun yi ma Umaru tara ta 30,000. Idan aka kawo 30,000 za a baka. Mun ji daɗi jiya cikin ana ganin ka mahaukaci, ba kai ake mahaukata ba, kayi mutunci. So Umaru ba hali ne ba ne, ya wahala ga munkunan nan.
Kai!
Babu abin da bai ba. Ba haka Gurmaɗa ta Najeriya da ta jihar Sokoto da masoyan Malam Umaru zai ba da ₦30,000. Su ne tara, babu hana ka dambe, amma ba za ka yi dambe ba sai an ba da 30,000. Kuma duk wanda ya malaihi jiya, don Allah shi haƙuri, ɗan adam ne, an sha buge shi nan, ya sha bugewa. Na tabbatar da jiya saboda son da mutane kai shi ya sa ba a yi faɗa ba. To, wannan shi ne.
To masu kallonmu, kun dai ji wato President Tambuwal yadda ya faɗi wannan hukunci da aka yanke tsakanin Bahagon Umarun Gurmaɗan da kuma wato Jiniyo Ramadan ɗin akan damban Shagon Jango, masu kallonmu.
Very stupid. To, kaga mutane na son ka. Ga 10,000 tare ka ɗinka ina.
To masu kallonmu, Bahagon Umarun Gurmaɗa dai, masoya na ɓangaren Gurmaɗa sun biya wannan tara wadda ƙungiya ta mai na ₦30,000 da kuma ₦10,000 ta wato red card da aka bashi, duka an biya, masu kallonmu. Kallonmu, Sha'aban Barin Isa Kasa kenan, shi ma gashi nan ya fito filin daga sakamakon za su fafata wani wasa, gashi nan kamar da shi da Dogon Dogon Mai Takwasara, masu kallonmu. To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan an take an raba rana tsakanin Dogon Dogon Mai Takwasara da kuma Sha'aban Barin Isa Kasa, masu kallonmu. Dogon Dogon Mai Takwasaran dai shine mai yalon wando daga ɓangaren wato Gurmaɗa, shi kuma mai baƙin wandon shine Sha'aban Barin Isa Kasa daga ɓangaren Kudawan Damba, masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, masu kallonmu. Dogon Dogon Mai Takwasara, Sha'aban Barin Isa Kasa, masu kallonmu.
Da ₦29,000 na ɗauki 1,000 na yi kyauta.
To.
Kai, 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 'yan Kano, kai, kai, 'yan Kano, kowa shi shi ne, kowa shi mai sai yan daɗi gare ɗaya bari yanka ga 100,000, kai da haka ne ainihin.
To ga dai wannan wasa nan, masu kallonmu. Sha'aban Barin Isa Kasa, Dogon Dogon Mai Takwasara, masu kallonmu.
In san na nasa 1 miliyan. Kai, ku rabu da su da Allah.
Dogon Dogon Mai Takwasara, Sha'aban Barin Isa Kasa.
Ka je ne wasu biyu shi ɗai, to kashe shi na kuyi.
Dogon Dogon Mai Takwasara, Sha'aban Barin Isa Kasa, masu kallonmu.
Ga nan cikin
To masu kallonmu, wallahi Sha'aban ya nemi ya lafta mai kafa, sai dai Dogon Dogo ya so ya riƙe wannan kafar, masu kallonmu. Shi ma Dogon Dogon ya farmake shi.
Kana neman sarki 23 ga wata a jihar Kano.
Wallahi Shamsu Shagon Niga, kun dai ji abin da yake faɗa, masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan, gashi nan ana auna-auna, masu kallonmu. Sha'aban Barin Isa Kasa, Dogon Dogon Mai Takwasara.
Ka gama kada Alasan Bahagon 'yan sanda. Ina na maya, na maya a sa salatin referee, ina coach kai?
To ga dai wannan wasa nan, masu kallonmu. Dogon Dogon Mai Takwasara, Sha'aban Barin Isa Kasa. Wallahi to masu kallonmu, wallahi komai na iya faruwa a wannan wasa, masu kallonmu.
Ba daidai ba, to yau wallahi ban ƙyale ka yau ba. A wannan ma Allah shaf shaf.
To ga dai wannan wasa nan.
Ya ce yana godiya da karamawa.
Ga dai wannan wasa nan, masu kallonmu.
Allah ya sa kama kowa da alheri.
Dogon Dogon Mai Takwasara, Sha'aban Barin Isa Kasa.
Wani yaro dan dambe ne, ya ba da wani magani a baka, ya ce ya rantse da Allah da za ka yi bakwai guda garin da ba ka ga mamaki.
Kun san kowa da ɗaukakar da Allah ya yi.
To, ga dai wannan wasa nan.
Ya ma je biɗe ka, zai je biɗe ka yau ku yi magana. Oho.
To, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Dogon dogon Mai Takwasara. Sha'aban barin Isa Kasa. Dogon dogon Mai Takwasara. Sha'aban barin Isa Kasa. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Da bagon da yayi ya buge ka, ka dawo ka ɗauke shi shuri, ka buge shi. Ba haka dogon dogo, ka sani dogon bahagon Zayyanu an gama da shi, saura kai. Shi ko ya ce ni da zani na Kano in buga final na sarauta, ni ka tsoron Shaban.
To, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan. Dogon dogon Mai Takwasara. Sha'aban bari Isa Kasa ya farmake shi, shi ma dogon dogon ya farmake shi masu kallon mu.
Ya riƙe na hannu.
To, masu kallon mu, wallahi ana rashin hankali a wannan wasa masu kallon mu.
But they just have to be made. Ladies and gentlemen, the two most experienced players from Kudu and Gurmada are exercising their right.
Alkalin wasan ya ce a sha ruwa ko kuma a bari haka, ya ma raba wasa masu kallon mu.
To, a yi last one. A yi na ƙarshe. Ko kun san
To, masu kallon mu, da dai an raba wannan wasan, amma
zan rubuta dambe takwas kullum.
Wato sun nema a ƙara musu lokaci su ƙara fafatawa tsakanin Sha'aban barin Isa Kasan da kuma dogon dogon Mai Takwasaran masu kallon mu.
Ka ƙare, ka sa kayanka ka to in biya ka.
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Uku ƙanana biyar za mu ba damben motar mu biyu, dambe 10 ya isa.
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Dogon dogon Mai Takwasara. Sha'aban barin Isa Kasa masu kallon mu.
Ba da shi zan dambe ba.
To, masu kallon mu, wallahi Sha'aban ya farmake shi, sai dogon dogon Mai Takwasaran ya cinye masu kallon mu. To, masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Dogon dogon Mai Takwasara, Sha'aban barin Isa Kasa masu kallon mu. Dogon dogon Mai Takwasara, Sha'aban barin Isa Kasa. Dogon dogon Mai Takwasara, Sha'aban barin Isa Kasa masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Dogon dogon Mai Takwasara, Sha'aban barin Isa Kasa. To, alƙalin wasan ya raba wannan wasa masu kallon mu. To, masu kallon mu, ga dai dogon dogon Mai Takwasaran nan an liƙa mai kuɗi masu kallon mu. Babu shakka wannan wasa an dambatu masu kallon mu, wallahi an dambatu. Sha'aban barin Isa Kasan can shi ma masoya sun kira shi suna ba shi kuɗi masu kallon mu. Ga shi nan dai ana ta ba shi kuɗi shi ma.
APC Youth Stakeholders waɗanda na azanar damben yau muna dambe na tara. Wannan shine aljani na maiwa daga gayen Gurmada wanda ya fito daga jihar Imo. Aljani na maiwa, ka gaida mutane su yi musu wata alheri. Yau aljani na maiwa zai nashi test. Wannan shine Garkuwan Dutse, ya fito daga jihar Jigawa, kuma shi da ma ɗan Jigawa ne, amma ba kude ne, yana representing Jigawa State. To, na bulala, ka gaida mutane kai.
To, masu kallon mu, to, masu kallon mu, ga wannan wasa nan ciniki ya fada na gasar cin motar mai girma shugaban ƙasar Najeriya Dr. Bola Ahmed Tinubu, da kuma motar mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu, da kuma motar mai girma distinguished senator na shiyar Sokoton, wato His Excellency Sanata Alu Magatakardan Wamakko masu kallonmu, tsakanin dai wato Bahagon Mai Bulala da kuma Autan na Maiwan Gurmaɗa.
Jigawa State is representing Jigawa again.
Kun dai ji President Tambuwal yana magana da harshen Turanci.
Have seen what happened.
And we want to see demonstration of what is going to happen today. Today is the 9th March. Eight people are out of the competition, while another eight are qualified to proceed to the next round. Ladies and gentlemen, the battle has begun. Let me give you a recap of who Bahagon Garkuwan Dutse is.
To, Garkuwan Dutse dai gashi nan kuma yana wakiltar wato jihar Jigawan, masu kallonmu.
Bahagon Mai Takwasara, he has defeated, he has full experience. Well, Sarkin Dambe of Sokoto State, Namara is
To, masu kallonmu, Autan na Maiwan ya farmake shi, sai dai Garkuwan Dutsen wallahi ya ki ba shi dama, masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan, Garkuwan Dutse, Autan na Maiwa, Garkuwan Dutse, Autan na Maiwa, Garkuwan Dutse, Autan na Maiwa, masu kallonmu.
Garkuwan Dutse and Namaiwa in the first round of the contest. They are all out. Everyone is serious to win, to win between Jigawa and Imo State, ladies and gentlemen.
To, Autan na Maiwa dai shi yake wakiltar jihar Imo.
Ya very school. To bai ishe ka ba, ka bari haka. Ka dai samu kuɗi ko? Kuɗi ma ba su ishe ka ba. To bari in ƙara ma 500. 500 ta yi ko? 1000. Wala ka sai ma. Shege.
To, ga dai wannan wasa nan, masu kallonmu.
Ina Junior Ramadan?
To, masu kallonmu, Autan na Maiwan ya farmake shi, sai dai wallahi Garkuwan Dutsen ya ki ba shi dama.
Minti 3 na farko, har yanzu ba a ce komi ba. Kai, kai da Maiwa, kai da Maiwa, kai da Maiwa.
To, masu kallonmu, wallahi Garkuwan Dutsen dai yana nema ya farmake shi, sai dai na Maiwan shi ma ɗan baiza ne. Eh, shi ma yaro ne mai wayo.
Komi ban kunyata mutanen Imo. Bai, wannan dambe APC Stakeholder.
To, alƙalin wasan ya ce a sha ruwa.
Ina nika son ku gane.
To, masu kallonmu, ga dai haɗari na biyu na an ƙara dawowa, masu kallonmu, tsakanin wato Garkuwan Dutsen da kuma Autan na Maiwan. Eh, wato jihar Imo da kuma jihar Jigawa, masu kallonmu.
Ya ce min wai bai ganin ka, wai ka ɓace. Wai kun ji tambaya ta haka, wai cewa kun kai me yasa ya riƙe shi? To kun ji abin da yake, ya ce Dogon Dogo ya taɓa shi, amma ya fi Dogon Dogo wayo, sai ya riƙe. Wannan tawayo ce, ko gobe in ka ga.
To, masu kallonmu, wallahi Autan na Maiwan ya shige shi, sai dai Garkuwan Dutsen ya ƙi ba shi dama. To, ga dai Garkuwan Dutsen nan, masu kallonmu. To, masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan ana artabu, Garkuwan Dutse, Autan na Maiwa, masu kallonmu.
Kai, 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 Imo da Jigawa.
To, masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan, Garkuwan Dutse, Autan na Maiwa.
Imo State and Jigawa State.
To, masu kallonmu, ga dai wannan wasa.
School ne muka yi muku godiya da wani abin alheri da kuka haɗa a duk duniya ana kallo. Don Allah, don Annabi, ‘yan kallo, ku zan kai mana adalci. Yanzu To be patient.
Nan, masu kallonmu. To, an ƙara yin an shiga, an wato fita daga haɗari na biyu, za a shiga haɗari na uku.
Wallahi sai an sha so.
To, masu kallonmu, ga haɗari na ƙarshe nan, an dawo wannan wasa kuma an zana layi domin a samu point, saboda an fuskanci ba zai yi kisa ba, masu kallonmu. Dogon Bahago, wato Autan na Maiwan dai shine mai yalan beza daga ɓangaren Gurmaɗawan dambe, yana wakiltar Imo. Shi kuma Garkuwan Dutsen shine mai jabbeza, wato daga ɓangaren Kudawan dambe, yana wakiltar kuma jihar Jigawa. Dama kuma ɗan Dutse Gadawur ne, masu kallonmu. To, Lawai Mamu, gare ka. Abto, masu kallonmu, wallahi Autan na Maiwan ya farmake shi, sai dai Garkuwan Dutsen ya ƙi ba shi dama, masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan, Garkuwan Dutse, Autan na Maiwa, Garkuwan Dutse, Autan na Maiwa, Garkuwan Dutse, Autan na Maiwa.
Da ka'ida shi ne za mu ba su minti 6, ko an yi da wani ba a kare ba, sai an busa saka rawa, in babu wanda ya fita, wanda ya fita an shi.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Garkuwan Dutse, Autan na Maiwa, ana dai aune aune, ana aune aune masu kallon mu.
Imo State in the battle of the contest.
Ga dai wannan wasa nan, Garkuwan Dutse, Autan na Maiwan Gurmaɗa masu kallon mu.
Jino wani ke.
Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallo. To masu kallon mu, gashi nan ana bakacen 'yan banza, wallahi. An fara bakacen 'yan banza tsakanin Garkuwan Dutsen da kuma Autan na Maiwan masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan ana bakacen 'yan banza. To ya yi rubinji masu kallonmu tsakanin Garkuwan Dutsen da kuma Autan na Maiwan Gurmaɗan masu kallonmu. Dare dai ya yi, amma al'umma sun tsaya su kalle da wannan wasa zai kasance tsakanin Garkuwan Dutsen da kuma Autan na Maiwan Gurmaɗan masu kallonmu. Gashi nan ana artabu, wallahi ana bakacen 'yan banza, gashi nan ana uwar watsi tsakanin Autan na Maiwan da kuma Garkuwan Dutsen. Autan na Maiwan da ya tabbata mai wani hannu, sai dai ɗan banzan yaro ne Garkuwan Dutsen ya cinye wannan hari da ya kai mai.
Minti 3 ba a sami gwani ba. Mu za mu ɗaga musu su koma.
To masu kallon mu, ga haɗari na kusan uku nan ko na huɗu an ƙara shigowa dai wannan wasa na gasar cin motar wato mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu da kuma mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu PhD FCNA ACIT da kuma mai girma sanata na shiyar dai wato yankin Sokoton, His Excellency Sanata wato Alu Magatakardan Wamakko, wanda duk wanda ya ci wannan gasa yana da mota da kuma naira miliyan 2, da wanda kuma ya zo na biyu wato kashi-kashi ne har da babura kusan shida ko bakwai, wanda dai wannan gasa ba a taɓa aiwatar da ita ba a tarihin damben ƙasar Najeriya sai a wannan lokaci a birnin Shehun jihar Sokoton masu kallonmu. To gashi nan an yi kama-kama, kama-kama mugun dambe, don wanda aka samu da wahala a yi magariba da shi yau masu kallonmu. Dare dai yayi masu kallonmu, za ku ga hoton yana wani wagara-wagara, sakamakon dare ya fara shigowa ne masu kallonmu.
Ladies and gentlemen, Jigawa State and Imo State in the contest.
To, Garkuwan Dutse dai kada kuma da wallahi Garkuwan Dutsen yana nema ya farmake shi, sai dai na Maiwan yana cinye wannan hari. Gashi nan ana bakacen 'yan banza, ana wasa gare walle, ana turnuku faɗan iblisai masu kallonmu.
The tension is up between Kudu
To masu kallonmu.
Idan aka ƙara wannan minti 3 ba wanda ya buge wani, babu wanda ya fidda wani waje, shi kenan an ɗaga wannan wasa sai bayan kwana 3. Garkuwan Dutse da Sarkin Dambe na Maiwa.
To masu kallonmu, ga dai wannan wasa. To shikenan masu kallonmu, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.